Suhana, me yasa ke so ki ga na kaskanta? Wace riba zaki ci idan mutane sun kalle ni?
Me yasa kake so ka tursasa zuciyata da lalle suna so ka bayan ka san ba a yi wa so dole?
So ba alfarma bane, mayar da halacci ne. Na nuna ina son ki ne saboda na gaji halacci gurin mahaifina. Suhana ta ce ba ta sona don ba ta da halacci. Mutum kuma baya bayar da abin da ba shi da shi. Idan kuna son ta gaji halacci, ku za ku nuna mata.
Yanzu ma kenan da yake son yarmu bai mutunta mu ba, sai yaushe kenan zai mutunta mu?
So, so sanadi.
Ina so duk sanda na tashi, Fadil, in ganka, amma kaddara ta ce in yi nesa da kai. Wata wacce tafi da sa'a ta riga ta same ka, wata wacce kuma ba zan iya raba ta da burin rayuwarta ba, wacce take da kusanci da ni, wadda ba zan iya shiga tsakaninku ba. Wannan ne abin da kake so ka sani?
Anisa, Anisa, Anisa.
Ba da san raina wani ke zan yi ban kwana.
Duk soyayyar da zaka yi ta babu riba a cikinta ba soyayya bane.
So nake ka rabu da ni.
So laifin zuciya ne.
Ta yaya zuciya za ta aikata laifi bayan mu muke da iko da ita?
Dan adam yana da rauni, Nadiya.
Kafi ni sanin abin da ya dace, Fadil. Sanda kake abin da ya dace ba ni na saka ka ba.
Tabbas so yake ya kawar da ni a wannan duniyar domin ya samu ya mallake ki.
Ko ka bar duniya, ba zan karɓa soyayyarsa ba har abada.
Anya Hajiya, kina ganin kuwa idan aka ci gaba da yin irin wannan abun, auren yaran nan zai yi kuwa?
Mai yiwuwa ne mana, idan kun ga damar ya yiwu. Duk irin abubuwan da kuka gaya mata ba za ta taɓa saba umarninku ba. Ko yanzu da take cin mutuncin ɗan uwanta, umarninku take bi.
Hajiya, kina tunanin za mu bi bayan yarinyar nan ta ci mutuncin ɗan uwanta na jini?
Me ya faru? Ashe dama duk zaman da muke ba ƙaunata kike yi ba? Wato ke ki cika burinki, ni kuma ko oho da nawa burin ku.
Mahaj, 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 Mahaj.
Mahaj, ɗazu babanka Alhaji Muktar ya zo. Na yi masa magana akan maganar da ka zo min da ita.
Ya amince kuwa?
Wato Muhaj shi da kansa ya san bai cancanci ya nemi yata ba.
Cabbeja.
Akwai abin da kuɗi da alfarma ba sa siyansa.
To ni kuma na maka alkawari, idan har kuɗi da alfarma ba za su iya kawo maka shi ba, to ba ni na haife ka ba.
Suhana.
Kar ka fusata ni, kar ka harzuka ni, kar ka bari na fita daga hayyacina. Duk wata mace mai daraja ce fiye da kowane abu mai daraja. Ko ka ɗauka ni akuya ce da take yawo akan titi kwararo kwararo da kowane ƙazami da jaki da dabba zai ɗauki mummunan hannunsa ya taɓa ni? Idan ba za ka ɗauke ni a matsayin ƙanwarka ba, ya kamata ka ɗauke ni a matsayin matar wani, 'yar wani, ƙanwar wani. Idan so kake ka burge shaiɗan, ai ƙanwarka ma mace ne, abinda nake da shi ita ma tana da shi, me yasa ba za ka je kai mata abinda kai min ba? Idan so sanadi ne, ai ka fi son ƙanwarka da ni, me yasa ka je kai mata ba?
So sanadi, hadari, so sanadi.
Zainabu, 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 baiwar Allah. Zainabu, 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 baiwar Allah. Zainabu, daina hawaye kin ji, share hawaye kin ji, Allah yana
Zainabu, Zainabu.
Wa zai bani magani ga ciwo zai kai da ni, wa zai bani magani? Dan Allah ku tuna da ni, dan Allah ku tuna da ni, ni ma.
Kin san lamarin Ubangiji dama ita a yaya. Wai baki da lafiya ne? Kwana biyu na ga yanayin ki kullum amai amai haka, me ya faru ne?
Wallahi zuciyata ce take ɗan tashi.
To tashin zuciya saboda me? Ke ba mata aure ba kawai sai zuciyarki ta riƙa tashi? Dama haka ake yi. Kina ji na? Idan kina da wata matsala ki gaya min.
Yarda da Allah, hawayenki ki share.
In akwai wani abu da kike ɓoye min ki gaya min gaskiya.
Layin ba dai kai ma ka fara zargi na ba.
Akwai na zargi? Gashi na tabbatar da ido na jiya baki da lafiya, shekaran jiya waccan kina ta amai, yau ma gashi na zo na same ki kina amai. Wannan abin da kike yi fa yana nuna min da cewa kamar kina tattare da wani abu. Domin wannan laulayi ne na masu ciki, magana ta gaskiya.
Ki riƙe Allah, komai zai kore. Ki daina kuka, da ke da masoyi za ku tare. Zagi da tsangwama, Zainabu ki jure.
Gaskiya layin, a tunanina ko duk duniyan nan za su zarge ni, kai ba za ka zarge ni ba.
A'a.
Ban taɓa tunanin ko duk duniyan nan za su zarge ni, kai za ka zarge ni ba.
Wannan magana ce ta zargi ko magana zargi? Kina ji, wannan zancen banza, zancen wofi kike yi. Wannan abu ne wanda na tabbatar da kaina. Kina maganar wai zan karyata ko ba zan karyata ba, ba fa zargi ba ne, da ido na fa na gani ba. Da ido na fa na ganki kina amai. Kuma yanzu ke a tarbiyyar da aka bai, wallahi na ma yi mamaki. Ni ban taba ɗaukar ma haka kike ba. A tarbiyya da irin taki a ce har ki bari wani ɗa namiji ya gurɓata miki tarbiyya. Saboda ni abin da nake so in gaya miki shine ba zan zo mu yi aure wani katon banza katon wofi ya zo ya zama na cewa an je an kai min cikinsa gidansa ba. Saboda haka kawai ki zo mu je a yi gwaji.
Wallahi Allah, wallahi Allah ƙarya ne. Wallahi Allah na rantse maka da Allah, abin da kake zargi na akai ba gaskiya ba ne ba.
Kawai ki zo mu je a gwada ki.
To shikenan, mu je.
Eh, kawai ki ko ba za ki ba ne? To ai na ga kina kamar ba za ki baje, in ba za ki ba sai mu haƙura.
A'a, mu je.
To shine ai, mu ce mu je.
Yarda da Allah.
Mu je, mu je, mu je.
Hawayenki ki share. Ki riƙe Allah.
Yara ƙanana da ku amma ba kwa jin magana.
Ki daina kuka, da ke da masoyi za ku tare. Zagi da tsangwama, Zainabu ki jure. Za ki samu komai.
A'a. To.
Allah zai hore.
Hajiya. Hajiya, wai me ya faru ne na ga baba yana ta faɗa irin faɗan da ban taɓa jin yana irin shi ba?
Ba wani abu ne ya faru, kawai wai nan naci. Kada ya sai da filin nan nasa na hanyar bypass mu zo mu rasa shi mu yi asararsa. Shi ne yake wannan sababin. Kuma kin san me dalili?
A'a.
Idan ya sai da filin, wannan mutsiyaciyar Zainabu zai wa kayan ɗaki da kuɗin ya kashe mata a hidimar bikinta.
Hajiya, dama filin shi yake so ya sayar ya aurar da Zainabu da gaba ɗaya kuɗin?
Eh.
Duka kuɗin?
Ah. Shi yasa ai nake ta bin shi muke ta abin nan din.
Tabɗijan, wallahi Hajiya karki yadda.
Ai ba sai kin faɗa ba. Wallahi sai dai duk wacce za a yi a gidan nan ai ba zan bar shi ba.
Yauwa Hajiya ta, ai bana jinki. Wallahi na san ba za ki bari ai wannan abin ba.
Ai ba zan yadda ba, kin ga. Na ji dirin ma ya shigo, bari in koma. Ai kwana za a yi ana bala'i a gidan nan inda bai janye wannan maganar ba.
Yauwa Hajiya ta, ci masa mutunci, na san ba za ki ƙyale shi ba. Tabɗijan, wai ya aurar da Zainabu. Ni kuma fa in ya kwashe kuɗin ya aurar da ita ya zan yi?
Assalamu alaikum.
A alaikum salam. Ya baka da.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Aiki.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Baka da. Alhamdulillah.
Ai na san zaka ce na makara, wallahi abubuwa ne suka ɗan tare ni a hanya.
Amma ka ci sa'a. Da har na koma na manta ban ɗauko result ɗinka ba, sai da na koma na ƙara ɗaukowa.
A to alhamdulillah dakta.
Gashi.
Yanzu ya ake ciki?
Amma mutane kuna da matsala.
Wa za ya bani magani ga ciwo za ya kai da ni? Wa za ya bani magani?
Bai kamata a ce cuta ta ci ta cinye ba, sai kuna da irin wannan matsalolin sosai. Sai ku rinka kai mutane ƙananan asibiti, ya kamata ku rinka kai mutane manyan asibiti domin a dinka duba lafiyar sosai.
To ai likita kana ta mun maganan ne a tukunkune, inda matsala ka gaya mun.
Kar ka damu. Abin da yake damunta typhoid ne, ba malaria ba.
Typhoid?
Typhoid ne.
Amma likita, duk wannan aman da take kana so ka ce ba komai kenan?
Duk aman da take babu wani abu, typhoid ne.
Alhamdulillah. Wallahi gashi nan. Ha.
Amma shawara, ya kamata ku rinka bin dokar asibiti. Kar ku rinka kai mutane ƙananan asibiti, ya kamata ku rinka kai manyan asibiti domin a rinka duba lafiyarsu, sai a gane me suke fama, a ba su magani, a ɗora su akan ayyuka.
To gaskiya dai na gode.
Kar ka damu.
Allah saka da alkhairi.
A rinka kiyaye.
Insha Allah.
A rinka kiyaye.
Insha Allah. Insha Allah.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Yaya.
Ke, daga gidan uban wa kike? Tun ɗazu nake faman neman ki a cikin unguwan nan. Na duba ko ina layi layi, amma babu ki, babu labarin ki. Ina kika je?
Ai na rantse maka da girman Allah ƙarya take yi. Ai ta gaya maka kawai daga inda ta fito. Ke gaya masa Zainabu. Tana da aiki ne ita banda zuwa ɗakin saurayi? Ai abin kunyar da ta yi ne na baya bai ishe ta ba. Yanzu shine ta je ta yunƙuro za ta ɗauko wani sabo mu gara gani. Ta gaya maka dai gaskiya.
Tambaya ki nake, ki gaya min daga ina kike?
Yaya, ka duba wannan.
Me zan duba? Babu abin da zan duba. Kawai ki gaya min menene, daga ina kike?
Eh, dama yawan zargin da kasafi da ake min ne yasa Mahmud ya ɗauke ni muka je asibiti aka gwada ni, shine likitan ya ce yau mu dawo mu zo kemis ɗin shi mu karɓi sakamako.
To sakamako abin da ka sani dai shi za a gani, ba abin da za a gani a sakamako sai abin da ka sani. Da baka dai ka gani. Ba shi ya gani. Aikin banza.
Kinga, babu abin da zan duba. Kawai ki gaya min me takardar na ta kunsa.
To dama likitan cewa yayi typhoid ne da ni ake bani maganin malaria nake sha.
Typhoid.
Da baka dai ka gani. Ba shi ya gani. Aikin banza.
Ba nan gani.
Me ka gani?
Alhamdulillah. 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 Allah na gode maka. Allah na gode maka. Da typhoid ne yake damun yariyar nan. Wanda suke ta kala miki shari sai sharin ya koma kansu.
Au. Yanzu a takardar wannan ɗin typhoid ne? Ikon Allah, typhoid ne fa. Anya, typhoid ɗin ne kuwa? Rubutun za ka duba wajen jambira.
Amma likitan bai baki magunguna ba?
Eh, ya rubuta min magunguna, Mahmud ya tafi kasuwa ya siyo.
To, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Sannu, kin ji? Allah ya baki sauƙi. Gashi, ki shiga ciki.
Typhoid. Subhanallah. Ashe typhoid ne. Ikon Allah, typhoid ne? To fa, kaji wai typhoid ne. Anya kuwa likitan nan ya san abin da yake yi?
To, Allah dai ya fidda gaskiya. Ana ta maka 'yan mutane shari, ana ta maka mata shari, gashi nan dai typhoid ne ke damun ta ba na ba. Allah shirya.
To Muhammadu, ka ji dai yadda muka yi da mahaifiyarka. Idan a san son ta ne ita, so take yi a fasa aurenka da yarinyar nan.
A ba kawo, kai ma za ka goya mata baya ne? Wallahi kawo, yarinyar nan ba ta da matsala. Kawai dai ka san yanayin maganganu na mutane. Har asibiti da muka je, wallahi kawai typhoid ne ke damunta da malaria. Kuma kai ma zan iya kawo maka result ɗin ka gani. Amma wallahi in ban da wannan ba komai. Dan Allah kawo, kar ka sa a fasa auren nan. Dan Allah.
Kwantar da hankalinka Muhammadu. Ni ma ban yarda da wannan maganar da aka faɗa ba. A iya bincike na da na yi, ban samu mutum ɗaya wanda ya alakanta ta da wannan mummunar ɗabi'a ba. Don haka insha Allahu zan je in samu mahaifiyarka. Mata magana, insha Allahu za ta fahimci ni. In Allah yarda.
Shikenan kawo. Na gode, amin amin.
Ƙawata, ina zaki?
Ke dai bari kawai. Wallahi kawai ina zaune a gida ne. Kawai na ji zaman gidan duk ya ishe ni fa, shine na ce bari in zo gidanku.
Kika ko sai ki je ki raka ni wurin Malam Hudu in je in sai kayan miya.
Wannan hudun wai? Da shegen haƙwaran shi kaman garma? Ni kin san da na tsano wannan hudun kuwa da ka je wajen shi. Ke ta maka haka da baki.
To ai ban da ke laifin ku ne.
Laifin su dai.
Idan mace ta je sayan abu fa sai kiga tana da kwarkwasa, tana da kwarkwasa, wai saboda a mata sauƙi.
Shege ne shi ma.
Kuma kin san ni bai fi bata min rai ma? Wai a ce matan aure in za ta je wurin shi sai kiga ta cakare ta ji tana da kwarkwasa wai saboda a rage mata saboda
Kinga shi ma fa shege ne, idan ba haka aka mishi wallahi ba zai kyauta musu ba, dan iska.
To ai ko kin ga sai dai in kuna haƙuri da shi. Yawwa ƙawata, na taɓa ki da alkhairi. Na ji wani sabon labari kuma. Wai cikin da Zainab take da shi an ji an yi gwadi wai ai typhoid ne? Wai da gaske ne?
Shegiyan yarinya, na rantse da Allah na ma so a ce cikin da gaske take da shi. Kin ga ko wannan hajiya ba za ta taba bari a aure ta ba. Idan ko aka haka in je in ta tusa kai wajen hajiya, hajiya har ta amince ta ce ni ya aure ni. Ni fa tun farko in gaya miki da na ga gayan nan na kamu da soyayyarsa. Kawai fuska ce da baya bani ba yanda zan yi, haka na hakura na barwa wannan mayya.
To ƙawata, in ban da ke wannan gayin fa ya haɗu ne. Ga diri, ga kyau, ga 'ya'yan banki, duk matan unguwan nan roshin fa suke akan shi. Ni ma zan taya ki murna in muka samu muka yi da shi.
Bar tuna min ƙawata, bar shi kawai, bar shi kawai. Amma in kina tuna min tsumi na ƙara tashi yake akan gayan nan, sai in ji kaman ba zan haƙura ba. Kai. Kin ga za mu je ciki ne ko kuma za ki tafi wajen garma?
Ki zo din kuma in barki ki shiga, ai wallahi sai kin raka ni. Kafa na kafa ki mu je.
Kar ya buɗe min wannan haƙwaran nashi.
A'a, mu je, mu je, mu je, ba zai miki ba.
To kin ga yanzu na sha kwaɓanki akan wannan maganan. Kin ƙi yadda. Yanzu ga abin da gari ya zo ya waya, kin zo kina jin kunya. Me ya amfanin irin wannan? Hmm? Shi yasa kowane lokaci ake so ka kyautata wa mutum zato. Jita-jita ba ta da tabbas. Hmm? Abin da baka sani ba ka yadda baka sani ba. Haka za ki faɗa. Yanzu dai gashi an zo an ji kunya. Kuma so mun taɓa ne wannan. Kya juya kai. Gaba nake jiye miki ba yanzu ba. Tunda kin fara gani.
Wato abokina, ina ta neman ka saboda na je shagon ka har sau uku bana samun ka.
Ba sarki.
Wallahi haka yaro na yake faɗa mun, ya ce ai wani abokin naka Yusuf ya zo neman ka. Na ce to anya lafiya kuwa?
To abin da yake tafi da ni shine na zo na baka haƙuri ne akan abin da ne. Gaskiya na fahimci cewa ban kyauta ba. Yadda na san ka bai kamata a ce ni ma na zarge ka da irin wannan abin ba. Amma ka san rayuwa sharrin zuciya ce, a yi haƙuri.
Ba komai. Ka san dama ita rayuwa, komai na rayuwa akwai ƙalubale a cikinsa. Ni ma lokacin da abin ya faru na mamaki. Na ce ah, to wannan Yusuf ɗin da na sani ne abokina wanda ya yarda da ni ya bani amana yake faɗa min wannan maganganun. Daga baya kuma kawai sai na yi tunanin cewa ka san lamari na rayuwa, amma tunda Allah ya sa kai ma ka gano cewa ba da sa hannuna ba, na kuma ji daɗi, na gode.
Haka ne, amma dai a yi haƙuri.
Wallahi na ji daɗi sosai, yanzu ma wajen mutuniyar zan je, kaga shikenan sai mu je karaka ne.
Eh to akwai wani uzuri babba a gabana wanda ya kamata a ce na je na kammala shi, amma a gaishe min da amaryar, a gaya mata wataran samu za mu zo tare.
A ba komai ai, ba komai insha Insha Allah za ta ji.
A gaishe min da amarya. Na gode sosai.
Insha Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam matata ta kaina.
Ina matar taka take?
Ga kinan, ga ta nan a gefe, ba ki ganta ba?
Ni ban ganta ba.
Wato abin ya zama zolaya ko? Ai in Allah ya yarda nan da sati ɗaya shi kenan ba ma wannan zancen ake ba. Kin zama Kwarai ko, kina shakka ne?
Sati ɗaya kuma? A ni na zata sai nan da wata ɗaya.
Aha, ba wata ɗaya. Wata ɗaya an fara kiran ki da maman baby ai.
Wa za ya bani magani?
Wa ya ga mutuniyar ana kiranta da maman daddy, maman baby boy.
Oh, na ma manta ban gaya maka ba. Anti amarya nan makociyarmu za ta fara min gyaran jiki. Kuma zai ɗau sati ɗaya ana yi min, shine yasa na ce bari in fara gaya maka.
A'a, sati ɗaya. Yanzu da ba dan na zo ba da ba za ki sanar da ni ba. To yanzu a ina aka tsaya?
Shi yasa na gaya maka.
To shikenan. Idan na koma gida an jima sai in ɗan yi tsare-tsare, sai ki kuma ke ma in kin koma ki ɗan lissafa shauran abubuwan da dai abubuwan ku dai na mata. Na san maybe akwai abubuwan da ba za ma ki iya gaya min ba ko? Sai ki ɗan tuturo min a text message ko?
To shikenan.
Sai ki gaya min.
To.
To na ga magariba ta yi ko?
Don Allah kar ka tafi yanzu.
A'a, saurin me kike? In dai ni ne nan gaba ma sai na gundure ki. Muna yin sati wani lokacin ma Allah Allah za ki riƙa yin samun fita in bar miki gida. Wallahi za ki ce na
Wa za ya bani magani ga ciwo za ya kai da ni? Wa za ya bani magani?
Larai, kin ji sakamakon binciken da na yi na ce miki zan yi. Don haka magana auren yaran nan ta a fasa shi don Allah ta wuce. Mu sa abin da yake gabanmu.
Ai dole mutum ya haƙuri da abin da Ubangiji ya hukunta. Kuma wai an ce shawarar Bahaushe, duk faɗan da ya fi ƙarfinka ai sai dai ka mai da shi wasa.
Yanzu Larai, duk gaskiyar da na gaya miki amma zuciyarki bata sauka ba?
Wallahi har abada zuciyata ba ta taɓa saukowa ba. In dai akan wannan ne. Magana auren nan in dai akan ta ne, wallahi zuciyata ba ta taɓa saukowa ba. Sai dai kawai dai abin da Ubangiji ya hukunta dole ka bi shi, ba a jayayya da hurumin Ubangiji. Yawwa, domin yanzu idan kai jayayya da abin da Ubangiji ya riga ya hukunta, shi kenan sai a zo a yi babu kai. Hausa suka ce wai da ba a yi da kai gwara ana yi da kai ko da babu daɗi. Amma magana wai soyayya auren su ne, wallahi baya gabana.
To ni ina mai bada shawara cewar ki sa masa albarka a cikin wannan aure.
Wa za ya bani magani ga ciwo za ya kai da ni? Wa za ya bani magani?
To alhamdulillah man sani. Ai yanzu ma za mu iya zuwa mu je sai in ga filin ko?
Eh, alhamdulillah, za ka iya zuwa mu je ka gani. Wallahi Abdullahi a matsa nake saboda kaga shirye-shiryen bikin nan kuma ya riga ya karatu.
Ai kar ka damu.
Yawwa.
Alai Sani.
To masha Allah.
Wannan filin naka yadda ike da kyau kuma ike da fuska mai kyau. Ka san mutane yanzu rububun fili suke mai fuska mai kyau. Wannan da gudu za a siya wannan filin naka. In Allah ya so yarda.
Masha Allah.
Ai ka kwantar da hankalinka.
Kamar kuɗinka suna a jihunka ne.
Amma na ji daɗin wannan maganan wallahi.
Insha Allah. Ai karka damu.
Na ji daɗi wallahi sosai.
Karka damu.
To masha Allah.
Yawwa.
To ma iya zuwa kenan ka gani din?
Ah, bismillah mana, sai mu je mu gani ko?
To masha Allah.
Eh, ai haka shine in ba takardun.
Eh.
Yawwa. Yawwa, mu lallaba mu je.
Eh, ta nan za mu bi.
To bismillah.
Yawwa.
Yawwa.
Ai wato ina gaya maka.
Ai karka damu.
In ban da dole.
Kwantar hankalinka.
Bayan malamin mu ya ce idan babba yana zaune a wuri, ƙanana ba sa zama a kusa da
Mutanen da ne suke da irin wannan tunani, amma yanzu kai ya waye.
Dan Allah dan Annabi ka rufa mana asiri, ku duba tsohuwa ta mana, dan Allah dan Annabi.
Shi talaka bai jin magana sai ka buge shi.
Wai kai kaɗai ne Allah baya so? Graduate guda nawa ne irin ka suka gama suka samu aiki, suka taimaki kansu, suka taimaki na ƙasa da su? Kaga kawai baka da ƙashin arziki.
Ina so in sanar da ku cewa ina da ƙudurin tsayawa takara na gwamna.
Ba fa mulkin soja ake, mulki ne na demokradiyya.
Ni ne Shehu Hutu na Maliya, na yi wa duk wani ɗazarra a wannan garin.
Kar ka sake, ni ba irin wa'innan matan bane wanda suke neman duniya sama da lahirarsu, kuma Allah ya tona maka asiri.
Uwarki zai.
When the river of emotions bursts its banks and expectations go over the edges of reality, the brain creates indescribable hallucinations.
Idan har kana so ka samu kuɗi ta wannan hanyar, sai ka kauce wa hanya.
A ƙasar nan in baka da kuɗi, kare ma ya fi ka mutunci.
The Palace of Super Hits Movies, 3SP International Limited, bounces back majestically into the trend, in style, into the next level of series films across unpredictable highs. Darasi.
Ba zan fita ba har sai ka cika min hakkina da dokar ƙasa ta bani.
Idan aka sake kama ka, ba zan sake ka ba. Ruwana da abokantaka ko ƴan uwantaka aikin ka. Kowa ya cito da ni ya sha. Duk mutumin da ya saki ya shiga gona ta, wallahi ba zan gyale shi ba.
Baka zama a gida, baka bana haƙina, baka cin abinci na, kullum sai yawo da 'yan matan bariki da shaye-shaye da cin mutunci, ba abin da ka iya.
Darasi, the scrupulously revised super subject that features intelligent communicating moving objects that tells the last and the most powerful life lesson that remained covered for centuries. Darasi.
Arzikina da matsayina da izzata su ne mutuncina. Katake! Katake!
Story, screenplay, Abubakar Ishiu, Habun Hajiya and Abu Rafika. Producer, Sadiq Shanawa. Executive Producer, Alhaji Ismail Dangote. Directed by the specialist, Abubakar S. Shehu. Darasi, hitting your screens through the YouTube channel, Jakada Hausa TV. Darasi.
Duk mutumin da kaga ya zama kamar ni, yana kan irin matsayin da nake. Jarumi ne kuma jajirtacce, sannan baya jin tsoro.
Darasi. Watch out for it only on Jakada Hausa TV.
Za ka iya kashe mutum.
Darasi.